Idan ana nufin cewa mazhabobin nan guda huɗu misali wanda su ne suka fi shahara, amma akwai waɗansu mazhabobin ma da yawa, irin na mazhaba ta Sauri, mazhaba ta Attabari, akwai mazhabobi wato almazahibul ba'ida, mazhabobi waɗanda ya kasance ba a amfani da su a yanzu, kamar yadda mai littafin nan wato Almizan Kubra na Ash-Sha'rani yake yin bayani cewa akwai mazhabobi da yawan gaske waɗanda kowanne ka bi insha Allahu za ka tsira. Hoto ma ya zazzana ga mazhabobin ga kuma aljanna, kowanne ka bi ga kibiya za ka shiga aljanna. Mun sha nuna shekarun baya. To saboda haka, amma cewar wacce mazhaba ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to kaga wannan in dai waɗannan mazhabobin ne, to ai babu wata mazhaba da za a ce ai annabi ko malikiya yayi ko hanafiya yayi ko hanbaliya yayi ko shafi'iyya ko wani, tunda karkari ka ce a mazhabobin nan sun faru ne kamar shekara 100 da wani abu, wato tun lokacin wato Abu Hanifa shine farko daga cikin malaman mazhabobi. Saboda haka kaga ba ko ɗaya wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma kowace ce a tafi ko kuma lalle ne sai mutum sai yayi mazhaba, shi ma wannan ba lalle ne sai mutum ya bi wata mazhaba. Sannan ne da idan aka duba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabansa ba wata mazhaba suka yi addini ba, sai dai kawai mutane da ya kasance ba kowa ne zai iya ganewa maganar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba kowa zai iya buɗe Qur'ani ya gano hukuncin da zai iya amfani da shi ba. Idan kai balarabe ne, ai kafin ka iya karatu da rubutu sai ka je makaranta tukunna. To ai ba kowane balarabe ne ya je makaranta ba, kamar irin yadda kuma ba ballantana larabawan kenan ko, to ballantana kuma ajami, dole sai ka je makaranta, tunda abubuwan nan da larabci aka rubuta su, lallai da larabci ne, lallai sai ka iya larabci, ka san kuma ilimai na larabci, sannan za ka iya komawa ga waɗannan littattafai alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ka iya gano hukuncin da kanka. To tunda yake akwai waɗanda ba za su iya ba da yawan gaske, su suka fi yawa. To kaga akwai su yadda malamai suka yi suka fitar da hukunce-hukunce, irin su Abu Hanifa, irin su Imam Malik, su Imam Shafi'i, su Ahmad bin Hanbal, suka fitar da hukunce-hukunce. Amma fa a gane fa na abin da ya kasance fare shi, a gane ba mazhaba a sha'anin sallah, a ce wato ainihin sallar azhar ko sallar azhar ɗin raka'a nawa ce, ko a game da ainihin hajji, ko a game da sha'anin tauhidi, ko a game da shin aure halal ne ko kuma aure za a aure ko ba za a aure ba, duk ba a nan ne ake mazhaba ba. Sallar azhar lalle wajibi ce, ba saɓani, ba mazhaba cikin wannan. Azhar raka'a huɗu ce, ba saɓani. Za a karanta Fatiha, ba saɓani. Za a karanta sura, to fa an fara shiga mazhaba. To a irin nan ne kawai ake samun mazhaba kenan, wato zai zama cewa a reshe ne ake samun wannan saɓani. To ba kowa ne ko zai iya gane wannan saɓanin wanda aka samu ba, wanda saɓanin ya taso ne ko dai saboda wannan malami bai samu hadisi ko nassi ingantacce akan wannan mas'ala ba, amma wancan shi ya samu, ko kuma ya samu nassin amma bai yadda da waɗanda suka gaya mar wannan nassin ba, amma shi wancan ya samu. To a nan ne ake samun saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Saboda haka kai wanda ya kasance ba za ka iya budawa ba, ka da ilimi, ba ka da ala wacce za ka iya bincike ka yi istinbaɗi ka fitar da hukunci daga cikin Ƙur'ani ko hadisi, to abin da kawai za ka yi sai ka duba waɗannan malamai me suka faɗa. To a nan sai ka zaɓi mazhabar da ka ga dama. Ba lallai ne sai a Hanafiya ko Malikiya ko Shafi'iya ko Hambaliya ba, ka zaɓi wadda dai ka ga ta yi maka.
Ko hankalinka ya fi kwantawa. In ma ba za ka iya gane mazhaba ba ma san sam, kana iya koyi da malamin da kake bin sa sallah ko malamin da yake koya ma karatu. Ko waye, in dai malaminka ne kuma ka yarda da karatunsa, ka yarda da ilimin, ko matarka ce, kana iya koyi da ita akan ka yi addini, ba ma sai ka tafi da ma wato nisa ba. Amma in ya zama cewa kai kana da ilimi irin na su abin nan Ahmad bin Hanbal, irin na su Imam Malik, ka zama mujtahidi kenan, wanda a da can an ce ba mujtahidi, an kulle ƙofar ma ijtihadin gaba ɗaya. A yanzu wa'in suna ce a'a, ƙofar ijtihadi tana nan. To nan shikenan, in kana daga ciki kana iya bincika, kana iya barin wa'annan mazhabobi a irin wa'annan masaloli far'iyyai, ka samu hukuncin kuma ka yi abin nan aiki da shi. Amma dai abin da za a tambaye ka, abin da Allah ya faɗa da manzansa ya faɗa suka faɗa kawai shikenan. Amma ba abin da Maliku ya faɗa ko Abu Hanifa ko Shafi'i ko Ahmad bin Hanbal ba. Su ma duk ƙoƙarin da suke yi su ga cewa abin da za su yi ko abin da za su ba da umarni ko su ba da fatawa a kai, abin da Allah ya ce ne da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce. Shi yasa suka ce duk lokacin da aka samu wani hadisi ingantacce, a watsar da wannan ra'ayin nasu, a kama wannan hadisi. Saboda maganar kowaye mutumin nan, duk tsarkinsa, duk taƙawarsa, duk ibadarsa, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce a gaba. Wannan shine abin da malaman nan suke faɗa, hatta ma waɗanda suka zo daga bayansu abin da sukan faɗa kenan. In ka dubi Shehu Ahmad Tijani yana cewa: "Iza qultu qawlan fazinuhu bi mizan shar'i, fa in wafaqa shar'a faqabiluhu, wa illa fatrukuhu." Idan aka ce da kai na ce kaza, to sai ka wannan kaza din sai ka auna shi da shari'a. In sun yi daidai da shari'a, kai aiki da shi. In ba su yi daidai da shari'a ba, ka watsar da shi. Kamar yadda Imam Malik yake cewa, idan an ce na faɗi wata magana sai ga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku ɗauki magana ta ku yi watsi da ita ta kan katanga ko ta kan danga, ku ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne su malaman mazhabun nan wai ba zama suka yi kawai ko dan girman kai ko dan san a sani su malamai ne, bari su kafa mazhabobi ko su kawo ra'ayin da zai saba da na wani dan su yi suna ba. A'a, har ma faɗa suke cewa kar ku ce za ku riƙa yin koyi da irin abin da mukan faɗa, me yiwa mu dawo daga rakiyar wannan abin, kai kuma nan kai ka kama wannan abin ka kankame. To saboda haka wannan shine bayani akan wannan. Saboda haka idan ya kasance mutum ba mujtahidi ba ne, zai iya ɗaukar kowace irin mazhaba wato.